الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Na san dai ba da ma'azara za mu ce, sai dai mu nemi mu ce a yi haƙuri saboda yadda yanayin ya kasance. Abin da muke cewa shine dama dai wannan ba mu taɓa shirin za mu zo nan mu zauna har mu yi sallah ko a ci abinci a wannan wuri ba, don wurin bai dace da haka nan ba, tilasta sa mana. Ainihin mun yi niyan cewa da mun yi wannan taron, su wanda suka yi wannan abin da suka yi dama sun bari an yi, dama ba za a san an yi wani taro ba. Amma yanzu sun yayyada, mutanen da suka ɗauki hotunan su suna abubuwan da suke yi duk sun yayyada, yanzu ma sun za su ci gaba da yayyaɗawa. Gashi mutane an basu da yawan gaske a waje, da an yi taron an watse tuntuni kafin magariba. Kuma yi niyyar da ainihin mun zauna da ba'alin yan uwa, ba kowa da kowa ba, a masallacin gida a lokacin nan ne muka yi niyyar za a yi buɗe baki da ba'alin yan uwa, amma kuma dai sun daddagula lamari. To shi kenan, ba da dama dai kowar mai haka take tsakanin makiya Allah da masoya Allah, an doka fafatawa kenan har ya zuwa rushewansu insha Allah. Don mun sha mamakin irin wannan bai ma faru a gwamnatin kama karyan da ta wuce ba. Ainihin muna tarurrukan mu kuma lokacin wannan ko ba wannan taron mun yi lafiya, amma kuma wannan yanzu kuma kwana 20 da suka wuce nan an yi taro lafiya. Wato wanda suka ga daman dai su zo su kawo hargitsi ne suke neman su kawo hargitsi. Su suna cewa wai an ba su umarni ne, ba wani ba a bisa ba wani ka'ida da ta ce wai idan za ka yi taro ka nemi izinin wani, sai dai idan kana neman kariya sai ne za ka ce kana neman kariya ɗan sanda, amma ba a neman izinin kowa wajen yin taro. Freedom of association da constitution ya bayar ya baka wannan dama, ba ka dai za ka ce wani mutum zai taro zai ga maka zai taro ya tambayi wa a ina wace doka ta ce haka. Sannan suka yi hargi suka kama yan wasu da ce musu wai an yi banin IMN. Suka ce ai ba wannan doka, ina take, ku nuna mana ina take. Ba ta da, a jarida suka karanta shekara 6 da suka wuce. Ka taɓa karanta doka a jarida? Jarida suka rubuta, a rubuce babu wannan. Abinda ake, akwai wanda ake cewa presidential order wanda yake iya bayarwa ya ce ya dakatar da wata ƙungiya ko wani abu na kwana 14 kawai. To shi kuma wannan da aka yi wani mai suna Abba Kyari shi ya sa hannu, ba shine kuma shugaban kasa ba. To aka ce dama bai zama doka ba ko da ma ya sa hannu, amma sun buga a jarida, kuma ɗan sanda yana implementing abin da ya karanta a jarida, wanda jarida shekara 5 da suka wuce yake karanta. Shi ne tun 2019 ne ba suka je suka faɗa, suka rubuta a jarida. Shi kenan kuma hayan sai suka ga maka wannan, amma ba kotun da su kai su ce gashi akwai wani abu da aka hana mai suna wai shi IMN. Muka ce na farko in the first place ba mu san wani abu shi IMN ba, mu abin da muke sunansa addini ne. In ma kun ce ƙungiya ne to ba wata doka ma da ta hana ƙungiya din, kuma kun ce ƙungiyar ce. To shikenan, dama gwagwarmaya haka ya gada tsakanin makiya Allah da mabiya Allah, haka nan za a yi ta fafatawa. To muna magana ne dangane da milad sahibar asrar zaman. Muna cewa wannan kyakkyawan fata ne ga wannan al'umma cewa ba ana shekarun rashin fata ba ne. An san tabbas alkawarin Allah gaskiya ne. Watan wata rana daular sahibar asrar zaman za ta kafa daram a doron ƙasa. Jiran lokaci ake yi, kuma munan 'yan zaman jira ne. Akwai hadisin da ke cewa afdalul amal al-intizar, mafi fifikon aiki, wato mafi falala shine jira. To ya nuna jiran nan na da wahala, ba su sauƙan abu bane. Ba yana nufin zaka zauna ne kawai ka tattara hannunka ka ce kana jira ba. Ya nuna zaka yi aiki ne domin jira din, shi yasa ya zama mafificin aiki. Lokacin da kake inda za nan kana hayya a kanka ne, kana shirya kanka ne ya zuwa wannan lokacin, shi yasa yake da wahala. Ainihin zaka dake ne daram akan tafarkin shi a alƙa'im alaihi salam har ya zuwa bayyanarsa. In ya bayyana kana da rai falillahi alhamdu, in ma bai bayyana kana da rai bai bayyana bayan baka, to akwai fatan ma za ka dawo. Amma naka shine kai naka aikin, shi kuma Allah ta'ala ya san lokacin da zai kawo faraji.
Amma faraji na faraji wa tabbas alƙawari na Allah kuma zai auku insha Allah waɗanda. To muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana na shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yawaran arziki. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da wannan al'umma ta mu lafiya. Fitinonin da suke kunkunno kai daban-daban, Allah ya mana maganinsu. Duk masu neman al'umman nan da sharri, Allah ka maida musu sharrin sirrukansu a kawo kansu. Allah ka nuna mana ƙarshen azzaluman wannan lokaci kamar yadda ka nuna mana azzaluman da su ƙarshen azzaluman da suka wuce baya. Don na ga wa'annan su kamar sun taso so da ƙaimin cewa ba za ma su wuce azzaluman baya ne, amma insha Allah sun yi kaɗan. Domin mu taɓa sanin ma abin da za a yi mana wanda ya wuce wanda aka yi mana baya ba, amma in ma za a yi koma menene, amma insha Allahul azim masu biɗanmu da sharri, Allah ka mai da sharrorinsu a kawo kansu. Allah ka nuna mana mummunan ƙarshen su, mummunan ƙarshen su kamar yadda ka nuna mana mummunan ƙarshen wa'ancan kadangare da jemage. To su ma ina Allah ka nuna mana ƙarshen su ba da jimawa ba insha Allahul azim. Allah maɗan sarki ka zaunar da mu lafiya. Fitinunan da suke aukuwa ka kare mu da kariyanka, ka kiyaye mu da kiyayenka. Mun san mutane sun zo daga wurare daban-daban, sai mu ba su haƙuri, ana ba da ladan niyya. Ba a sami ko da ma a ji wani abu, wasu ma hatta ma ba su ji mai ake cewa ba, saboda suna da ne sun zo daga nesa. Sai mu ce Allah ba da ladan zuwa. Na ji an ce wani masu comment suna cewa wani mai wani comment wani ne aka je na faɗi, ya ce kai ya kai ya kai duk wahalar da ƙasar nan suke ce wallahi 'yan shi'a ba su cikin wahala. Wato ga dubi inda suka yi dafifi suka zo kamar Arfa. To abin shi wato kenan. Kowa yana jin jiki, amma ƙarfin imani ne ya sa ainihin namu sai ya zama jin jikin mun danne shi, amma ana ganin walwala a tare da mu. Har ma mutane su zo sukan zo suna zuwa suna neman a taimaka musu, amma su sami ɗan taimako ɗin tare da kuma an mu'amala duk gaba ɗaya mu muna jin jiki ɗin. Allah mun sarki muna roƙonka ka taimake mu da taimakon ka kare mu da kariyanka, ka kiyaye mu da kiyayenka, ka mai da kowa gida lafiya saliman ganiman, Allah ka ba kowa ladan taku da zuwa da nesa da kusa. Allah mun sarki ka mai da kowa lafiya. Muna fata Allah ta'ala ya nuna mana na baɗi da masu shekaru masu zuwa insha Allah. Yanzu akwai alkaki da za a yanka shi ma ana ɗan rabon wasu abubuwa, za mu a ɗan raba alkakin don muna son mu nan da nan mu tashi musalmin mutane saboda wasu na nesa aka kama hanya insha Allah. Guda ɗaya kawai na Imam. Sauke wannan wane ne? Kawar da shi. Ba dama na ce ba na son a nuna cewa ana mu ne muke bikin. Muna nan bikin na Imam ne. To insha Allah wannan alkaki ne saboda tunawa da ranar haihuwar Sahibul Asr Zaman a jirar Farajau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kuma na yanka saura kuma jama'a. Akwai lokacin da na yanka ina azumi na ce a ci lafiya. To wannan za a ci da ni.